A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Bernardo Silva ya yi magana akan ƙungiyar Real Madrid da kuma kan 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid, wato Kroos da Luka Modric.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Ita kuma ƙungiyar Barcelona ta yi watsi da tayin siyar da ɗan wasanta na gaba bayan da ta biya Euro miliyan 60 domin ɗaukarsa.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Kuma za mu yi duba akan wani rahoto da ya bayyana tuntuɓar da ƙungiyar Bayern Munich ta yi wa tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid Zinedine Zidane.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Duk a yau dai muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyar Chelsea, Manchester United, Arsenal haɗe da ƙungiyar Liverpool. Amma kafin mu fara zayyano maku cikakkun labaran, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku duba daga nan ƙasa ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Da farko dai za ku ji cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester City Bernardo Silva ya bayyana cewa sun fuskanci ƙungiyar Real Madrid mafi kyau a bana fiye da wasan da suka doke ƙungiyar a bara da ci 4-0. Bernardo Silva ya ce, "Ina ganin ƙungiyar Real Madrid ta fi kyau a bana, wannan shine abin da na fahimta bayan wasan da aka yi a Santiago Bernabeu. Wannan kakar wasa ce ta daban, suna da sabbin 'yan wasa a ƙungiyarsu, mu ma muna da ƙwarin gwiwa saboda wasa na biyu da za mu buga za mu yi shi ne a gidanmu, kuma za mu yi wasa da kyau sosai saboda muna fuskantar babbar ƙungiya wacce ita ce sarkin gasar zakarun Turai," cewar ɗan wasan. Bernardo Silva kuma ya kasance mai mutunta ƙungiyar Real Madrid a cikin hirar tasa, har ma ya ƙara da cewa Kroos da Modric su ne abin koyinsa. Bernardo Silva ya ce, "Tabbas Luka Modric da Toni Kroos su ne abin koyi a gare ni, ba kakar wasa ɗaya suka ɗauka suna haskakawa ba, shekaru 15 ne bayan duk nasarar da suka samu a wajen ƙwallon ƙafa, amma har yanzu suna cikin yanayi mai kyau," cewar Bernardo Silva.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Tuni dai ƙungiyar Real Madrid ta isa Manchester gabanin babban wasan da za a yi a ranar Laraba. A wasan na farko da suka kara sun tashi 3-3, wanda hakan ke nufin komai na iya faruwa a wannan karo na biyu da za su buga wasa. Ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal kuma, ƙungiyar na duba 'yan wasan tsakiya da za su ɗauka domin maye gurbin ɗan wasan Jorginho, in ji ɗan jarida Rudy Galetti, wanda ya ƙara da cewa ɗan wasan mai shekaru 32 baya son tsayawa a ƙungiyar ta Arsenal. Ana dai ɗaukar Martin Zubimendi na ƙungiyar Real Sociedad a matsayin zaɓi mai inganci, kuma ya kai farashin Euro miliyan 60, yayin da suke son ɗaukar Douglas Luiz na ƙungiyar Aston Villa, amma ba za su samu damar siyan ɗan wasan na ƙasar Brazil ba saboda ya yi tsada.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Ita kuma ƙungiyar Barcelona ta yi watsi da tayin Euro miliyan 60 da wata ƙungiya ta gasar Premier League ta yi mata na siyan ɗan wasan gefe wato Raphinha, cewar jaridar Diario Sport. Raphinha mai shekaru 27 ya zama babban jigo a cikin 'yan wasan Xavi Hernandez a cikin 'yan watannin nan, musamman zura ƙwallaye masu mahimmanci da ya yi a ragar ƙungiyar Las Palmas da kuma a ragar ƙungiyar Paris Saint-Germain don taimaka ma ƙungiyar Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar Paris Saint-Germain da ci 3-2 a gasar cin kofin zakarun Turai a wasan da suka buga a gidan ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyoyin Turai dai da dama sun sanya ido kan ɗan wasan na ƙasar Brazil a wannan lokacin, amma ƙungiyar Barcelona ta yanke shawarar cewa ba za ta karɓi wani kuɗi ƙasa da Euro miliyan 80 don siyar da ɗan wasan ba. Barcelona ta yanke wannan shawarar na cewa ba za ta karɓi kuɗi ƙasa da Euro miliyan 80 ba bayan da wani kulob na gasar Premier League da ba a bayyana sunansa ba ya bayyana ƙudurinsa na biyan Euro miliyan 60 domin ɗaukar Raphinha. Ita kuma ƙungiyar Barcelona ba za ta siyar da ɗan wasan kan wannan kuɗin ba, domin kuwa sun siye shi ne akan Euro miliyan 60 daga ƙungiyar Leeds United.
Well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Ita kuma ƙungiyar Manchester United na tunanin hanyoyin da za ta bi don ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Benfica João Neves, wanda kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai Euro miliyan 120.
Ana sa ran ƙungiyar ta Manchester United kuma za ta raba gari da ɗan wasan tsakiyar ta Casemiro a wannan bazarar. Ta ɓangaren ƙungiyar Bayern Munich kuma, ta tuntuɓi tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid Zinedine Zidane domin auna sha'awarsa ko zai zama kocin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni daga ƙasar Spain suka bayyana. Thomas Tuchel dai, wato kocin ƙungiyar Bayern Munich na yanzu, zai bar muƙaminsa a wannan bazarar bayan lura da koma bayan da ƙungiyarsa ta samu wanda ya ba ƙungiyar Bayer Leverkusen damar lashe gasar Bundesliga karo na farko a tarihin ƙungiyar. Kocin na ƙungiyar Bayer Leverkusen dai, Xabi Alonso, shine wanda ƙungiyar Munich ke zawarci kafin ya fito fili ya tabbatar da cewa yana son ci gaba da zama a ƙungiyarsa da yake a yanzu, wato Bayer Leverkusen, abin da ya tilasta wa ƙungiyar Bayern Munich neman wani sabon mai horaswa kenan. A cewar jaridar Marca, an tuntuɓi Zinedine Zidane, wanda baya aiki tun bayan barin ƙungiyar Real Madrid a shekarar 2021 da yi.
There as well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Rahoton ya ci gaba cewa an san tsohon ɗan wasan na ƙasar Faransa yana da sha'awar komawa bakin aiki, kuma ana raɗe-raɗin yana jiran aikin horar da tawagar ƙasar Faransa. Amma ko da Zinedine Zidane zai yi sha'awar horas da ƙungiyar Bayern Munich ba a sani ba, saboda fitaccen tsohon ɗan wasan tsakiyar ya furta cewa baya son yin aiki a ƙasar da bai iya yarensu ba.
There as well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Haka zalika, ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal kuma, ƙungiyar a shirye take ta gwabza da ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Juventus da ƙungiyar AC Milan da kuma Napoli don siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bologna Joshua Zirkzee. Kuma masu leƙen asiri daga ƙungiyar Arsenal ɗin sun yi tattaki zuwa ƙasar Italiya domin kallon ɗan wasan a kwanan nan. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa akwai ƙarin wani ɗan wasan gaba da ƙungiyar Arsenal ke zawarci, wanda shine Dominic Solanke, wanda ita ma ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Newcastle United ke duba yiwuwar ɗaukarsa.
There as well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City na tattaunawa da ƙungiyar Wolves kan siyan ɗan wasan baya na hagu Rayan Ait-Nouri, wanda farashinsa ya kai kusan fam miliyan 60. Ita kuma ƙungiyar Chelsea ta tsawaita kwantaragin ɗan wasa Mykhailo Mudryk da kuma Enzo Fernandez da shekara ɗaya, duk da cewa yarjejeniyar 'yan wasan biyu ba ta zo ƙarshe ba. Mudryk yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2031 a ƙungiyar ta Chelsea, shi kuma Enzo Fernandez zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2032.
There as well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
Ƙungiyar Liverpool kuma na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Takefusa Kubo daga ƙungiyar Real Sociedad, kuma kwantaragin ɗan wasan na ƙasar Japan ya ƙunshi kuɗi Euro miliyan 60 da za a biya domin ɗaukarsa, duk da cewa tsohuwar ƙungiyarsa ta Real Madrid ma an bayyana cewa tana duba yiwuwar sake siyansa.
There as well inside the box, Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it.
To jama'a, iyakacin labaran kenan da muke tafe da su domin ku. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.